الله الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وارض الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب والستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قلوب الأقدام فريد دهري على الإدلاقي حاتم الهتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله الشيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد وجزاه الله بكل خير. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم أهلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله ولا عبد الله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zaman 369 a cikin littafin Rimahu. Mun doso, saboda haka an faɗa ala'iku ana ƙoƙarin a kawo mana inƙiɗa'u kuma. Duk abubuwan da mutum zai karanta Jawahirul Ma'ani in bai fahimci abin da ake nufi, ana nufin a yi tallan manzala ba ne, mutum ya sha wahala. To bambancin tallan manzon Allah ana magana ne na malaman malamai, sai kuma wanda Allah ya hore musu. Ana tallan manzala ne a kujeran malanta na mun ce kaɗa'iyan yanke ana magana ne da su, ba hangen yara ba. Mazala Rimahu tana magana ne a kan tallan manzala a gane shi a kiyaye. In mun ce duk abin da ake magana, idan mutum ya zo gurgura yake yi kawai, shi ya gurgura abu ne, kaga cin masara daban, gurguran masara daban. Domin ɗanyen masara ruwa-ruwa gurguransa ake yi, amma gasasshen masara cinsa ake yi. To shi kuma gurgura za ka ga ka bar abubuwa da yawa, amma kana ganin ka ci masara. To haka ne. To wallahi, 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 zurfin annabi ya fi ƙarfin nan. Har a hakan ma a nan ɗin akwai abubuwan da ba a iya magana kan. Duk ana nuna ma zurfin annabi da faɗin annabi ne da tsayin annabi Muhammadu. Duk shi ne, duk shi ne abin. Idan ka fara idraki sai ka dinga fahimtar wani abu, ka cafki wani, wani kuma ka ji ya maka umku, ya maka zurfi, ya maka ƙarfi, amma ba zai hana wa'inda suka san abin su su yi magana ba. Saboda aiko wajen allura a asibiti, alluran kala-kala ne, ba iri ɗaya ba ne.
Akwai alluran da tsayinta wallahi ya wuce nan, wallahi akwai ta daban-daban ne, kowanne mizani ne. Akwai alluran da in aka yi wa mutum, wallahi wallahi sai alluran ta kwantar da shi na daban, amma don neman cire cutan jikin shi ne. Komi fa yana da yadda yake gudana. To kuma ya kamata komi a dinga masa adalci da in ya shiga yadda ya shiga. Malamai suna cewa wala taugilanna iza ma sabahata, in ka san baka iya ruwa ba kar ka faɗa kogi, kai a gefe. Wala taugilanna iza ma sabahata, in ka san baka iya ruwa ba kar ka faɗa kogi. Fa inna salamata fi sahili, zaman lafiya kai a gefen kogin. Yawa in ka ebo, in ma ba za ka ebo ruwan ka dawo gefe, kar jiri ya jefa ka, kai a nan. In kuma za ka iya, akwai masoman shiga, za ka iya tsayawa nan ka yi wankanka. Amma za ka haɗa da yashi kana zubawa, kar ka je gaba. Fa inna salamata fi sahili, salama na gefe ne. Allah ya kiyaye mu. Ala'iku, dan yau muna fasali na 52 a cikin Rimahu. Ala'iku da ƙawaɗi'u, duk abin da ka zo ka ebo shi a duniya, duk abin da ka ebo shi a duniya, ka ebi abubuwa daban-daban daban-daban daban-daban. To za a zo za a gaya maka, to ga yankewa kaza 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 kaza, dan ala'iƙun ka riga ka tara a jikinka. Wannan mun faɗa tun da ka zo duniya kake iban ala'iku, rataye-rataye, da kana cike da marifa sanin Allah. Idan ka zo ka waye, to kuma wani tafi, wani sanin Allah ya tafi, wani yana nan tare da kai, wani ya tafi, wani yana nan tare da kai. Daga cikin wanda yake tare da kai ɗin, da yawa mu a al'adarmu, idan wani abu ya same ka, kamar yaro ƙarami kana dukan shi, zaka ji ya ce ya kira mai dukan na asali, ba duka mujazi ba, zaka ji ya ce wayyo Allah. A masu bakin turanci suna cewa oh my God, ina jin wani abu ne ya faru. Kaga sun san ba wanda yake yin abun sewa, amma waye ya yi dukan? Mai duka ne ya yi duka. Amma sai a fito maka da haƙiƙan oh my God, ko ka ce wayyo Allah. Amma kuma gashi ba wanda yake dukan ka ba shi kake kira ba, ba shi kake kira ba. Sai ka kira aikin Allah kawai. Saboda wallahu khalaqakum wa ma ta'amaluna. Ubangiji shi ya halicce ku da ku da aikin da kuke yi. Kawai sai a kira haƙiƙa a bar mujazi. To kaga wannan yana daɗewa a jikin mutum, yana daɗewa a jikin mutum. Komin iskancinsa za ka ga wannan yana tare da shi. To za mu yi maganganu, wani ka fahimta, wani ka kasa fahimta. Duk abin da baka fahimta ba, to kujeranka ne rashin fahimta. Amma malamai suna tsatsefewa saboda kowa ya koma wajen Allah saliman ganiman. Ya za ka koma wajen Allah saliman ganiman? Shine ya ce wala tamutanna illa wa antum muslimuna. Eh, kar ku yadda ku mutu yanda kuka zo ɗin nan daga duniya ba zunubi ɗaya a jikinku. To duniyan ku kankare duk bala'in duniyan ku barta, ku dawo yanda kuka je kuka dawo, ku dawo lafiya. Yawwa, saboda duk wani zunubi, duk wani halitta yana fita ne da haske wajen haihuwansa. To in zai dawo ya kamata ya dawo da ƙarin haske, ya dawo da ƙarin haske wajen Rabbul Izzati, ba ya koma, ba ya dawo kuma ya yi duhu ba. Shine fi zikril asbabi, shi ambatan sababai almujibati lininqida'il abdi an rabbihi. Wani abu ne, wani sababi ne yake sa mutum ya yanke daga ubangijinsa? Ad-dari'atu ala hazil adilla al-muhammadiyya, abu ne wanda yake faɗowa ala hazil adilla ga kai. Ad-dari'atu ala hazil adilla, wanda yake faɗowa akan wannan dalilai na muhammadiyya, min gairi shu'urin, wanda abubuwa ne ɗari'a, abu kaman a ce abu ya shigo, ya shigo, ya shigo, kai kanka baka san shigansa ba. To adillatul muhammadiyya ne min gairi shu'urin, mafiya yawa kuma baka ma san ya shigo ba li aksarihim, kuma gashi abin ya zo. Da yawa zaka ga, ai na sha magana, mafiya yawa mu a Hausance in mutum baya zina, baya shan giya, baya shan taba, baya shan wiwi misali, baya ƙarya, sai ka ga shi yana ganin ba wani abin da yake na zunubi, shi iya ganinsa kenan. To amma ga shi wajen kallo ma yana da bala'insa, gani kawai mutum ya wuce kan hanya, fita ka tafi kan hanya, ka fita ka dawo, akwai ɗari'atun abubuwa wanda suke faruwa saboda duk an sa, amma kai a karatu baka san wannan abun ma laifi ba ne. Tunda Allah ya ce gaddu min absarikum, ku rintse idanuwanku. Kaga hannu yana da zina, hannu, ƙafa tana da zina, kunne ji akwai zina, balle gani, balle harshe, duk akwai zinansu kaf, har shaƙa na jin ƙanshi ko duk akwai zina a jiki. Shi yasa da ka ga ba a son mata su sa turare mai ƙanshi, yana jazban hankalin maza a kansu. Kaga su adonsu suke, ma'ana mahaukaci ne a ruwa, yana wankansa bai kula ba, bai san ma me yake yi ba, shi gani yake yana wanka amma ya faɗa rijiya ne. To kaga ɗari'a ne. To yaya za ka yi wa'innan abubuwan da suka shigo kuma a ƙa'ida dole sai ka lura da su. Baka sha maganin da za ka shiga kasuwa, Ka fito ba zunubi ba, sai in ka san la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ka shiga kasuwa baka fito da zunubi ba, to ko 'yan kasuwan ga sunan ba sa ma yin karatu, ba sa ma yin addu'a, shiga kawai suke yi kaman yadda suka ga dama. To babu wani kasuwan da za ka shiga, ka shiga kawai ka fita, ka fito da zunubi, kaga ɗari'a ne. Nawa ne suka sani kuma suka kiyaye suke yi? To wayannan ɗari'a abubuwa ne wanda suke faɗuwa, kai sai ka ga ai ba komai, kuma kullum kana tarawa kanka gajiya, kullum kana tarawa kanka gajiya. Wala ba dan yawan istighfari da salati wa manzo Allah ba, kai kana ganin mutum ya isa ma ya ɗauki zunubinsa. Saboda charko charko da ka gan shi gaba ki ɗaya zunubi ne a jikin shi. Saboda manufan Allah da kai, in ka kasa gane abin da Allah yake nufi da kai, amma ka gane me ya kake yi kake girma, ai ganin kanka kake yi kana girma. Baka isa ka ce ka ƙaru daga a kwana ɗaya kana ƙaruwa kaza ba ne, ko yaya yake ƙaruwa baka sani ba. Amma ko ganin ka ake kana shan mama, kana shan mama har ka fara dabo dabo, ka fara fita a guje, ka fara haka har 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 har, ba haka ba ne? To mutumin da bai san wannan ba, ya zai ƙaryata wancan? In ka ƙaryata, ka sha wahala. Domin abu ne wanda yake tare da kai amma baka san abun ba. To Allah ya kiyaye. Waya munhasiratun, shi ma an yi masa hasaru. Wayannan abubuwan ɗari'a ɗin, zunuban da yake faɗowa wa mutum, to an katange shi fi 366 sababan. Yanke wa'innan manyan guraben, ka yanke bala'o'in 366 ne. Ka yanke wannan ala'iƙun, gashi baka san ma suna nan ba. To wajen sanin ka yanke, to za ka yanke 366 ne. Kaga 360 shine asalin gabanka. To wannan ɗari kuma manhasiratun ne, ba wai kulluhu ba ne, a an taƙaita su akan 360. Kullaha duk wa'innan mujibatun linqida ila abdi arabi. Duk wa'innan abubuwan suna wajabtarwa mutum ya rabu da ubangijinsa bai sani ba. Eh, wa'innan ɗari'a illolin guda 366 duk suna yanke mutum ga barin Ubangiji. To, daga ciki zai yi tambaya akan wasu, za a fito da abin. Faƙulo billahi tawfiq, ya ce to zan faɗa, wa billahi tawfiqi, gamdakatar ya tabbata ga Allah. Wa wal hadi bi mannihi ila sawa'i tariqi. Ubangiji shine mai shirarwa da kyautansa zuwa ga hanya madaidaiciya. Kala qala fil Ibriz na Abdulaziz Dabbagi. Abdulaziz Dabbagi na sha magana kansa. Wali ne amma ba zai iya rubuta sunansa ba. Ya rasu tsakaninsa da Shehu Tijjani shekara 30 ne. Ya rasu shekara 30 aka haifi Shehu Tijjani. Kuma Shehinsa ɗan Najeriya ne. Ɗan Najeriya ne shine shehinsa. Amma yana daga cikin manyan waliyai wanda ake ibra da su. Ana kiransa Abdulazizi Addabagi. Ƙala fil Ibriz, ya faɗa cikin Ibriz, shi almajirinsa yana cewa saltuhu radiyallahu anhu, na tambayi Shehu Abdulaziz Dabbagi, shine Abdullahi ibn Mubarak. Ibn Mubarak ba wancan na farko ba, akwai Ibn Mubarak daban, akwai kuma Ibn Mubarak wannan almajirin Abdulaziz Dabbagi, kaman Shehu Ali Harazmi da Shehu Tijjani. To haka shi ma wannan shi yake shifta, shi yake masa imla'i, yake shifta, shi ke imla'i. Yace lima kanan nasu yastagisuna bi dhikri salihina dunallahi azza wa jalla. Dan menene waɗansu mutane suke istigasa bi dhikri salihina, su ambaci sunan salihai dunallahi, amma ba ambatan Allah a ciki azza wa jalla. Kun gane? Suna cewa Shehu Abdulkadir kaman kaza, Shehu Tijjani kaman kaza. Ba wannan ambatan haka ma'ana biyu ne. Shehu kaman kaza, Shehu kaman kaza, da kaman kaza saboda Allah, da bambanci da kaman kaza kawai kai ne mai aikatawan ba Allah ba. An fahimta? Kai ne mai aikatawan ba Allah ba. Wannan shi ma yana da karatu daban, amma dole sai na shigar da shi a lokaci ɗaya. Saboda in ba haka ba, baya yiwuwa ka gane, saboda sai a tafi a rikice, kaman an gane karatun kuma ya zama ba gane ba. Na farko, ana ambaton salihi, Allah kai mun dan wane, Allah kai mun dan wane, sai a ce ya wane, ma'ana Allah kai kana nufin ya wane, ya Rasulallah misali, ba annabi ne yake yi ba, Allah ne yake yi dan shi. To akwai waliyai wanda suke kiran Allah, suke kira da wannan, kuma ja'izi ne, ya halatta. Ya halatta. Ana ɓuya ne a bayan wannan, amma Allah ne ake nufi. Kamar yadda mu ce Abdullahi bin Mas'udin da Abdullahi bin Umar, kowane daga ciki ya samu ciwo a ƙafansa kamar targaɗe. Sai aka ce masa, uzkur ahabban nasi ilaika, uzkur ahabban nasi ilaika. Kaga ahabban nasi, ka ambaci a cikin mutane wanda ya kafi so, ka ambaci a cikin mutane wanda ka fi so, da ambatansa Allah zai maka abu. Sai ya ce ya Muhammada, sai ambaci manzo Allah. Yana ambatan manzo Allah faka annama nushidat min al-iqali, kaman an cire ƙaya, ma'ana ya warke. Wannan ya faru a sahabbai guda biyu, Abdullahi bin Umara, Abdullahi bin Mas'ud. Kaga kenan, kaga uzkur ahabban nasi ilaika, sai kira manzo Allah.
To muna kiran manzala ya Shehu Tijjani, ma'ana Allah ka mana dan Shehu Tijjani. Ya Shehu Ibrahim, Allah ka mana dan Shehu Ibrahim. Ya Shehu Ibrahim Musaddad, Allah ka mana dan shi. To amma kowa ne ya gane haka ake nufi? Kaga wannan asar ya tabbatar in kai haka ba komai. Amma in kana nufin ya Shehu Ibrahim Musaddad misali, ya Shehu Tijjani, ya Shehu Ibrahim, kana nufin shi ne zai yi ba Allah ba, to in ƙidayi ne, rabuwan mutum ne da Allah. Wataƙila an gane? Domin da yawa majazubai suna tafiya akan shi ne zai yi ba Allah ba. Ba kuma abin kuma ba haka ba ne. To, fatarar wahida za ka ga ɗaya, za a jihada fi yaminihi, idan ya yi ƙoƙari cikin rantsuwansa, ya ƙule yana cewa wa haƙƙi sayyidi fulan, wa haƙƙi sayyidi fulan, da haƙƙin sayyidi wani, wa haƙƙi sayyidi Abdulkadir Jilani, da haƙƙin sayyidi Abdulkadir Jilani, aw sayyidi Abiya Aza, aw sayyidi Abdul Abbas Sitti, wa gairihim, duk wa'innan gaba ɗaya wa haƙƙihim ake faɗa, wa gairihim da waɗansu su. Wa iza arada an yi halifa ahadan, idan mutum yana son ya yi rantsuwa, wai akidu alai fi yamini, ya ce na rantse maka da darajan Shehu Tijjani misali. Wa ya ƙulu lahu a halib li bi sayyidi fulani, kai mun rantsuwa, kai mun rantsuwa da wani, kai mun rantsuwa da wani. Na rantse da darajar manzo Allah misali, na rantse da girman Shehu Tijjani a wajen Allah. Irin wannan ahlib li bi sayyidi fulani. Wai za a sabahu dararun, kaman wani abu ya same shi na cutarwa, wa arada an yas'ala, yana so yayi tambaya, kasi atil lazina yatakaffafuna nasa, kaman yalwa allazi yatakaffafuna nasa, saraha bi ismi sayyidi fulan, sai ya bayyana da sunan wane. Wa fi zalika, wa'annan duk irin wannan tsarin munqadi'una Allah azza wa jalla, suna yanke mutane ne ga barin Allah. Munqadi'una. Wa idza qila lahum, idan an ce musu tawassulu billahi, ku yi tawassuli da Allah ta'ala maɗaukaki, au ikhlafu bihi, ko ku yi rantsuwa da Allah. An tambaye Sayyidi Abdulaziz Dabbagi ne. Faqala radiyallahu ta'ala anhu, sai ce ahlud diwani, to waliyai ahlud diwani su ne 300 a zuciyan Annabi Adamu, 40 a zuciyan Annabi Ibrahim, 30 a zuciyan Annabi Musa, 7 a zuciyan Annabi Isa, nawa ne haka har zuwa ƙwaya ɗaya a zuciyan Israfil. Wannan su ake kira ahlud diwani. Kaman a ce majalisan ƙoli na Najeriya. Kun gane? Ai lissafi ne. Duk wa'innan 'yan majalisan ba adadinsu ba ɗaya ba ne. Kowa da ismi, sunan Allah ne. Kowa, har majalisar ɗinkin duniya, in ka ga an canza shi, to an canza shi da wani, in an ƙara a kan ɗaya a cikin masu zaman, masu zartar da hukunci, sunan Allah aka duba aka sa. Baya yiwuwa a yi shi haka. Komin kafircinsu, saboda sun san wannan lissafin na sunayen Allah da shi ne ake yin komi ya yiwu. Saboda in ka lura, kai ko meye lissafi ne, ko menene, har kai kanka haɗuwanka lissafi ne. Akwai abubuwan da yake faruwa mutum ya zamo mutum. Na'am. To, ahli diwani kenan. Allazina hum min awliya Allah ta'ala, wan ya ce ahli diwani min awliya Allah ta'ala, ahli diwani daga cikin waliyan Allah, fa'alu zalika amdan, sun aikata haka amdan, suna sane, liquwwati zilami fi zawati, saboda ƙarfin da zai afku a cikin zati ne. Zati shine zatin mutum, akwai siffa akwai zati na dukkan ɗan adam. Kaman an ce maka meye zatinka? Ni ne zati. Zati daban, siffa daban. Sai a ce ni fari ne ko baƙi ne, dogo ne ko gajere ne, mutawassidi ne ko duƙurƙuri ne. Wannan shi ake kira siffa. Zati kuwa yadda kake ɗin shi ake kira zati. To wayannan abubuwan suna shiga cikin zati ne. Ta da wannan aikin da yawa wasu suke ka misali, duk lokacin da za a yi jarabawa, ai sai ana cusa muku wani abubuwa tukunna. Haka ne? Sunan abun karatu. Sannan sai a ce ku zo a yi muku jarabawa. To wannan ya za a iya san wannan ya kai, wannan bai kai ba? Ta ina ne? Da jarabawa ne. Da jarabawa ne. Yanzu in dukkanmu nan gabaki ɗaya, duk kullum ai tabarakallazi biyadihi mulku wa ala kulli shay'in allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. An halicci rayuwa, an halicci mutuwa. Dan me? Liyabluwakum, dan ya jarabce ku. Ayyukum ahsanu amala, waye fi kyautata aiki. Sai a ƙyale ka akan hanya, ka shiga kasuwa, ka zagi uban wannan, ka ci mutuncin wannan, ka ci zalin wannan, ka ɗan ɗaukewa wannan aya, ka ci goron wannan, ka yi kaza. Duk ana kallon ka daf, ana sane, ma'aikata ne za su barka free free. In kun gane, in ba ku gane ba, ku ɗauki duniya yadda ke take da CCTV. Kana duk duniyar da ta tafi duniya, gidanka ba gidanka ba ne, gidan gwamnati ne. Ka yarda, ba ka yarda ba, domin kuɗinka ba kuɗinka ba ne, kuɗin gwamnati ne. Gidanka duk abin da kake yi ana kallon ka. Duk.
Duk abin da kake ana kallon ka, ana tacewa a sakan ma wanda za a duba ɓangaren laifi. Amma akwai gaba ɗaya in wani abu ya faru sai an bincika, za ka ga kau kana zaune za a ɗauke ka. Ya tsoron Allah ya ai ba sa tsoron Allah ne ya sa aka musu wannan. Saboda ba imani, ba imani. Duk wani abin da kake ana kallo. Kuma shi mutum ai ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Ba wani mutumin da zai yi kalma sai akwai raqibu da atidu tare da shi. Babu shi. To wannan kalman da mutum yake yi gabaki ɗaya, to raqibu da atidun da yake tare da shi, ai ya mai da su ƙarya ne. Amma kuma a cikin imani ya mai da su ƙarya ne. Ka je ka yi wani abun, za ka gani. Za ka gani. In an ga dama za a nuna maka. To wannan ai siffar lahira ne. Kaga ayi hasibun nasu an yi tarku suda an yi qulu amana wa hum la yuftanun wa laqad fatanna allazina min qablikum. Kuna zato ayi ku mutane ayi hasibun nas, mutane kuna zato ne za ku bar ko za ku yi yadda ku ga dama? A'a. To shine dalilin da yake cewa ahal diwani min awliya illahi ta'ala fa'alu zalika amdan liquwati zilami fi zawati. Saboda duk wani ɗan adam gabaki ɗaya za a ƙyale ka, amma ana kallon ka. Duk illan da ke shiga jikinka ana kallon ka. Saboda wayannan su ne ma'aikatan Allah, su ne ahalin diwanin da ake magana. Saboda su ne, na ce majalisa ce take sawa yi da abubuwan da ake yi. Wannan shine majalisan Allah, su ne ahalin diwani. Wanda su yanke lamarinsu zuwa ga Allah da yawa, saboda kaɗan ne ake zaɓewa su tsira. Wasu su tsira, wasu tsira. Fasarar zawatihim, sai zatin su ya zamo habisatun, mummuna. Fasar zawatihim habisa, sai zatin su zamo mummuna ce. Eh, saboda duk abubuwan da ake ciki. Wa auliya Allah ta'ala, su waliyan Allah ta'ala, yahibuna allazina yazkuruna sayyidahum. Kun gani? Kaga ahlud diwani min awliya illah fa'alu zalika amdan liqwati zilami fi zawati wa kasarat munqadina anillahi fasarat zawatihim khabisa. To wa awliya Allah ta'ala, waliyan Allah ta'ala, yahibuna allazina yazkuruna sayyidahum. Su kuma kaga ma'aikata ne. Domin ko tai wancan yayi mana haƙuri. Wa awliya Allah ta'ala, waliyan Allah, yuhibbuna allazina yazkuruna sayyidahum. Idan kana ambato misali, kaga in na zo zan yi karatu misali, na ce wa radiyallahu ta'ala an sahabati rasulullah. Wa ala rasim sayyidina Abubakar Siddiq. Waliyan Allah suna son haka. Abubakar Siddiq, Umar al-Faruq, Usman bin Affan, Ali bin Abi Talib, Sa'adu, Sa'idu, Talhatu, Zubairu, Abu Ubaid bin Jarrah, wa Abdurrahman bin Auf, wa kafata ashabi Rasulillahi.
To duk waliyai suna son a dinga ambaton manyan su haka. Kuma dukka sai sun yi mana addu'a. Kaga sai ce wa Shekana Ahmad Tijani wa an hulafa'i wa Sheikh Ibrahim Inyas wa an hulafa'i misali. To wayannan wa auliya yuhibbuna allazina yazkuruna sayyiduhum wa haliqihim subhanahu. Saboda intisabinsu ya girmama ne da Ubangijin da suka bi shi ai. An takuna zawatihim, to wayannan zatin su zai zamo bahiratun, kaga wancan zatin su zai zamo habisatun, amma saboda aiki aka sa su. Mala'ikun duk wanda yake kulura da wani abu. Shin akwai mala'iku a gidan wuta? Akwai? Akwai mala'iku a gidan aljanna? To shin mala'ikun cikin gidan wuta su ma ana musu azaba ne? Kun fahimta? Mala'ikun gidan wuta su ma azaba ake musu? To mala'ikun gidan aljanna su suna daidai ne a nemansu, su ma'aikata ne. Yanzu misali, prison, in aka kama 'yan prison aka sa su a cikin prison, to shin wanda suke lura da su su ma 'yan wuta ne? Ka gani? Aiki aka sa su, aka tsaye da su, amma su ma a kulle suke, kamar yadda wancan ɗin suke kulle, amma wayannan ɗin ma a kulle suke. To haka abin yake. Duk gidan prison kukkullewa ke, kukkullewa ke. Akwai prison ɗin da ake da shi ma a duniya, ina jin ko ina a tsakiyar teku aka yi shi, wanda ya fi kowanne haɗari a duniya. Ko ta ko'ina sai dai ka zo da helicopter, ko kuma a zo ta jirgin ruwa a kai ka, kuma sai an yi wata 6 ana tafiya. Sai an yi wata 6 ana tafiya kafin a kai ka, saboda ɗan adam. Ko a kawo ka ta helicopter. Akwai kuma har yanzu ana yi kala-kala, akwai wanda duk ba wanda za ka same shi da takalmi, in sai dai ma'aikacin gurin. Takalmi a ƙafarsa. Duk gurin da aka yi maka ƙar minti 7 ya yi yawa, dole za ka koma ɗakinka, in kuma ba haka ba za ka mutu. Eh, minti 7. Duk inda kake, in aka yi ƙararrawan, to minti 7 kana ɗakinka. Saboda in ba haka ba, domin shi ne amnu, in ba haka ba za ka mutu a gurin da aka daskare, za ka maƙale. Wuta ke saka, duk wayarin ne gurin gaba ki ɗaya. Wannan duk shin ana yi, amma duk masu takalma su kuma ba wani abin da zai faru. Takalman kuma irin nasu. To wannan akwai waɗanda suke kora mutane sai aikinsu. Eh, a kora su su yi aikinsu, wayannan kuma a kora su su irin nasu. Kaga abin zai zamo abu ne kusan iri ɗaya, amma wannan da izini wannan babu. Ina yawan magana. Shin an taɓa haihuwan ɗan shege aka gane siffansa da bambancinsa da ɗan halal? Duka suna zuwa a 'ya'ya ne. Kuma dukkansu ko su yi kama ko ba su yi kama ba dai wannan wani abu ne daban. Amma dai mutane suke fita. Amma wannan akwai izini, wannan ba izini.
To haka, to shi ko'ina Allah yana sa ma'aikatansa, ko'ina Allah yana sa ma'aikatansa. An takuna zawatihim, zatin su ya zamo tahiratun, li'annahu ta'ala, domin shi Ubangiji yajibu man da'ahu, domin Allah yana jin wanda ya kira shi. Izan qada ilaihi batina, idan ka yanke inqida'i batinan waqatu du'ai, kaga ka yanke gabarinsa lokacin du'ayin, sai ka ce misali kai kana nufin Shehu Tijjani shine yake yi, ba Allah ne yake yi ba, ko manzo Allah shi yake yi, ba Allah ne yake yi ba. Wannan ba za a iya ganewa ka ba da hukuncin a fili ba sai Allah. Amma za a faɗa, za a faɗa. Amma ya Shehu Tijjani ka sa mana hannu. Yanzu ni misali na sani annabi shi yake rabo a cikin halitta, kuma da yawa musulmai ma ba su san annabi ne yake rabo ba, ba kowa ba ne ya sani. To ni na sani, na ce ya Rasulallahi ka bani, domin kai ne kake rabawa, saboda sunan shi Ƙasim. Sai wanda bai gane ba sai ce ai ka yi bid'a, ka saba. To shi ne ya saba, amma ni ban saba ba, saboda Allah yana ji na. Li'annahu ta'ala yajibu man da'ahu izan qada ilayhi batinan waqtu du'a. Na yanke da cewa manzon Allah da yake bayarwa, waye yake bawa manzon Allah ya bayar? To na san haka. Kai kuma sai ka mun hukunci da ai na ce annabi ne yake bayarwa, ko da sanin Allah ko ba sanin Allah misali. To irin wannan shine yake ba da wahala. Wa ijabatu, ijaban takunu bi ahadi amraini, tana kasancewa ne da ɗaya abubuwa guda biyu. Imma an yutihi ma sa'ala, ko a baka abin da ka tambaya, wa imma an yi bayyana lahu sirrul qadari, ko kuma a bayyana maka sirrin ƙaddara na Ubangiji, ga yadda fa Allah yake sarrafa abin shi. In ya ga dama kuma ya baka, yi ma shiru ya ƙyale ka, kai dai ba ka roƙa ba, an yi ma. Dama abu biyu ne, fil man'i wajen bayarwa, fi man'i ko ya hana ka, iza mana'ahu in ya hana mutum. Wa haza la yakun, wannan baya kasance illa li awliya'i, sai ga waliyai. Wa yakunu lil bu'ada'i, sai ya zamo wajen wanda suka nisanci Allah mahajubi da ba su gane ba. La ta ta'allaman iza ra'aita iza yatal haliqi liza khuliqta, ko Ibrahim da ke cewa la tabrihan bi an ummin un'imta, kar kai farin ciki don wani ya baka kyauta, kar kai farin ciki. Wa braha bima an ama in aqalta, kai farin ciki da wanda ya bashi ikon ya baka in kana da hankali. Kai farin ciki da wanda ya bashi ikon ya baka, domin shi zatinsa ba wani mutumin da ya isa ya kyauta, babu shi, babu. Ka ba da abu, sai an ce ka bayar tukuna ka bayar. In ba a ce maka an yi izinin ka bayar ba, duk inda ka kai da ƙoƙarinka, wallahi ba ka isa ba. Kuma na sha faɗa a irin wannan karatun, shi gane Allah yana da wahala ne. Za ka zo, shi ne shi Ibrahim yake faɗa, yake cewa a samaha ɗin da yake cewa in kana son ka gane Allah, to za ka ga Allah kai ɗan mutum ne, kaga ɗa dai a wajen mutum Uba yana son shi aksari, uba yana son shi. To amma in ba a rubuta za a ba shi wani abu ba, komin arzikin uban bai isa ya ba wa ɗan ba, bai isa ba. Idan ɗa yana son uba, komin arzikinsa bai isa ya ba wa uban ba. Both side ne, kowaye ba wanda ya isa, sai Allah in ya rubuta maka, sai a ce to wannan naka ne. In aka ce naka ne, ko yana son ka, ko baya son ka, sai ya baka. Saboda wannan ƙa'ida ce ta Allah. Ko yana son ka, ko baya son ka, sai ya baka. To abin da yake faruwa, idan mutum yana son ya gane, za ka iya ganewa. Wani yana zuwa wajenka, zuwa kawai. Kafin ya tambaye ka, sai ka ga, sai ka ji an ce wannan kuɗin fa da yake hannunka ba naka ba ne, ba shi. Sai ka ga kana bala'in son kuɗin, sai ka ɗauka ka ba shi. Kana bala'in son kuɗin, amma sai ka ɗauka, kuma hankalinka kwance, ba nadama, ba komai. To wannan kuɗinsa ne, arzikinsa ne. Wani lokaci za a sa ka ka yi tafiya, tafiya, sai ka tashi ka shiga Enugu, sai ka samu gurgu ko makaho ko wanda bai taɓa zuwa nan ba, arzikinsa aka ba shi a hannunka, amma ba yadda zai yi je gurin, kai za ka iya zuwa gurin, sai a jona maka a ce akwai wani abun da za ka yi a gurin. Sai ka tashi kana tafiya, sai ka ga wani yana nan gurgu ne a gindin bishiya, ashe a ranan za ka kai masa arzikinsa ne. Amma kai sai a ɓatar da kai a nuna maka akwai wani buƙatan da za ka je nema. Saboda sirrin Allah, wannan shi ake nufi da sirrul ƙadari. Sirrul ƙadari. To idan mutum yana gane Allah, ni dai kusan kullum wasu abubuwa ina ganewa, wasu abubuwa ina ganewa, amma da yawa ba na ganewa. Ni idan mutum ya zo wajena, in dai abu ba nashi ba ne, ba na jin zafi a cikin, na san ba nashi ba ne. Na san ba nashi ba ne, ba ya yiwuwa in ban baka ba. To ni na san, ni dai na sani, na sani ban taɓa mallaka miliyan 1 na ci 100,000 a kaina ba. Miliyan 1, Allah, sai dai in bani da sutura ko abinci. Amma in cinye miliyan 1n, gaskiya yana wahala. Ban taɓa sani ba, kuma gashi na mallaka irin wa'innan da yawa. Ni duk abin da na mallaka, to in na mallake shi, in 100,000 ne ko 200, to kai da wuya wai a kaina, karan kaina, in ci 30,000 yana da wahala. Wallahi duk yana komawa hannun al'umma ne, wallahi tallahi. Kuma ni dama daga ko da daddare ne aka bani, ni na san ba zan zauna lafiya ba. Sai na tashi na yi lissafi, wane da wane da wane da wane da wane. Kuma ina mar maganan sai ka ga abin ya yi daidai da irin level ɗinsa, wane ya je ya ƙarata, nashi ne, nashi ne wannan. Amma ba zan iya ba, ba zai baya riƙuwa a hannuna. Saboda haka dan mutum ya zo ya tambaye ni bai samu ba, bana baƙin ciki, dan na san ba a bani bashi ba. Ba a bani bashi ba. Amma in nashi ne, Ban taɓa kuma bayarwa na yi regret ba, ban taɓa ba. To irin wannan, to in ka gane Allah da haka, za ka ƙara zama lafiya. Amma kafin ka gane yana da wahala, domin sirrul ƙadari. Allah ya fahimta da mu. Falau tawajjahat zatin zulmaniya, to kaga mun koma can ahlid diwani. Zati zulmaniya da za ta fuskanci, falau tawajjahat zati zulmaniya ilaihi ta'ala, da zati zulmani za ta fuskanci Allah bi jami'i wuruqiha gaba ɗayanta, wa bi kulli jawahiriha da jawharinta, wa sa'alatu amran, ta tambaye shi wani al'amari, wa mana'aha, ya hana ta, wa lam yud'amaha, bai ciyar da ita ba, ala sirril qadari, ka gani, akan sirrin qadara, fil man'i, wajen hani, la rubbama waqa laha alwaswasa. To zai yiwu sirrul qadari inda za ta fuskanci sirrul zulmaniya wancan biyu ne fa nake magana kai, saboda gane wannan, wai kina gane karatun ne? Na ga kin saurare ni 100%, Abida, kina gane? Eh? To zo nan, matso nan. Kina gane karatun? Ko dai kina ji na? Na ga kin kalle ni ne kamar irin wanda duk hankalinki yake kan karatun. Allah ya sa ki gane. Eh? Allah ya sa ki zamo daga cikin waliyai. Baki ce amin ba. Saboda wa? Eh? Ki ce saboda manzo Allah. Yawwa. Falau tawajjahat zatul zulmaniya, wancan zatin da ake koro mata duk abin da za ta yi ta yi, an bar ta ne ta samu mafita. Ina hadisi nan, laulan tuznibu wa tastaghfiru la zahaba Allahu bikum wa la yati bi qaumin ghayrikum yaznibuna wa yastaghfiruna fa yastaghfiru Allah lahum. Ai zulmani. Ka san na gamu da wanda na da yawa ma na ji a bakin waɗansu suna cewa dan me da su yawaita istighfari, laifin me suka yi? To kaga in dan me za ka yi istighfari, laifin me kai, kaga ka faɗa cikin zulmaniya, amma kana ganin kana kan daidai. To ana korowa a haɗa, shi yasa sufaye sai sun ƙasa da kai. Kawai duk cikin mutan faida ba mai zunubi sai ni. Wato duk cikin mutan faida, in ji Aliyu Aqilu Aliyu, duk cikin mutan faida ba mai zunubi sai ni. Allah kai ne Allah mai tsarkake zamani. Sanya sabulun naka barhama ka wanke ni. Wannan abin da ake nufi, kar ka dinga ganin kanka ba mai laifi ba ne. In ka kalli kanka ba ka da laifi, to ka faɗa cikin laifin. In ka kalli kanka ba ka da laifi, to tsundum kai kana cikin laifin. Saboda asalinka ai ganin kanka ba mai laifi ba ne ya ishe ka laifi. Shine hikiman sufaye da suke sa ka yi sama da ƙasa kana istighfari, saboda ka yi ta kankara kawai, saboda kai kanka baka san abin da ka gamu da shi ba. Yace iza qulta lan tazinif faqalat mujibatun Wujuduka zambun la yuqas bihi zambu. Idan ka ce kai baka zunubi, faqalan mujibatun, sai a amsa maka wujuduka zambu, samuwanka ma zunubi ne, la yuqasu bihi zambu, babu zunubin da ya kai wannan. Wannan shi ake nufi da wannan magana. Kenan idan mutum yana son zaman lafiya, a fitar da shi ya koma baharun, in ce ya koma wanka da istighfari. To domin idan duk wannan jami'u uruqiha wa jawahiruha, ka tambayi ita zulmaniyan, ta tambaya an bata ko an hana ta, walami amha, ba a ce da ita asirul qadari ba fil mani, wajen hanin, la rubbama qala hal wasasu fi haqqi fi haqqi fi wujudil haqqi. Ai zai fara samu anya, ni fa na sha roƙon Allah, sai roƙa roƙa ga baki ɗaya ma kamar an shuka dusa. To wannan shine rikicin da mutum zai riski kansa da shi. Sai ce to dala me roƙon Allah? Eh, ai roƙon Allah ma kawai in an roƙe shi ai ba yi. To wannan shine an hana, ba a bashi sirrin ƙaddara ya gane ba. Saboda shi sirrin ƙaddara abu biyu ne. Idan an baka, imtihani, idan an hana ka, imtihani. Za a iya hana ka, ka zargi Allah. Za a iya baka, ka saɓi Allah. Za a iya hana ka, ka san Allah. Za a iya baka, ka san Allah. Duk ko ina yana yiwuwa. Shine da ka ji Allahumma ij'al ida'an ida'an wa man'an ida'an. A irin wannan kujeran ne. Allah ka sanya kyauta, kyautanka ya zamo kyauta ne, hanin kan ma ya zamo kyauta ne. Allahumma ij'al ida'an ida'an wa man'an ida'an. Allah ka sanya kyautan da kai mun kyauta ne, na karɓa. Allah ka sanya hananin da kai shi ma kyauta ne, domin in ka bani ban sani ba ko dan saɓawa Allah. Haka karatun yake. To kaga duk inda ka buga, shi yasa an ce akwai wani wali, sai ga muridinsa, muridin ne ga waliyin a cikin gidan wuta, sai ga lallai waliyin yana cikin wuta ne, sai tsaya yana ta roƙon Allah, yana ta roƙon Allah dan Allah ya fitar da shi daga wuta. Sai kira shi ya ce kai, eh, ya ce me kake yi? Sai ya yi shiru. Ya sake matsa masa, me kake yi? Ya ce ai ga abin da ya gani. Ya ce ya san wannan tuntuni, ka ci gaba da aikin ka kawai ka ƙyale. Ka ci gaba da aikin ka ka ƙyale. To ya gane shin shiga wutan shine wani abu ko kuma a shi ya shiga wutan amma ya sani ko ma'aikaci ne a wutan? Shine bai sani ba. Amma saboda soyayya shi yana ƙoƙarin a cire shi ne. To amma kuma bai san watakila aiki aka san shi ba. Shi kuma ma'aikacin ya shiga gidan wutan ba wani abin da zai same shi. Amma dai an kulle da shi. To haka abubuwan suke. Shi lamarin Allah ba yadda za, wannan shi ake kira da sirrul qadari. Sirri ne. Sai Allah ya ga dama ya buɗa ma. In ba a ga dama ba sai da a ƙyale ka kawai. Mai sai a ƙyale ka. Allah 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 ka ƙara mana sanin manzo Allah.
Fataqaw fi ma huwa adaha, sai abin ya abku fi ma huwa adaha wa amar, abin da ya fi shiga da umarni, min adamin qada'i hajatiha, daga rashin biyan buƙatan ma'abocinta. Fakana, sai kasance minal muslihati, daga cikin maslaha, ma fa'alahu ahlud diwani. Ka gani? Fakana minal muslihati, sai zamo maslaha ma fa'alahu ahlud diwani. Ai wani abun, ai in ba a turo mu duniya ba, ai duk yan aljanna. Ai shi yasa ya ce liyabluwakum, ai turo mu duniya, ai an turo mu ne a cikin jarabawa. Liyabluwakum, dan a jarabce ku, ayyukum ahsanu amala. To da za a jarabce mu, ai kowane kamfani akwai mai gidansa. Shine in aljanna ne akwai wanda suke, in wuta ne akwai. Shine kullum muyassirun lima khuliqa lahu. Kullum muyassirun lima khuliqa lahu. In an yi ka kai dan aljanna ne, an sani. In an yi ka kai dan wuta ne, an sani. An zo ne don a dawo da ku, bayan kun fito sai a dawo da ku. Suma ilaina tuhsharuna ko? Sai ku dawo. Bayan kowa ya dawo sai a tambaye ka, ya kai kaza, kai kaza, kai kaza, kai kaza. A cikin ka'idan mu, shi yasa manzo Allah yake cewa kullu man nuqisha uziba. In dai za a maka juyi ban ƙwarya, in dai za a yi maka tambaya, to sai ka sha wuya. A Hausance an ce idan ana jin haushin mutum ko ruwa ya bi sai a ce ya tada ƙura. Ya me ya haɗa ƙura da ruwa? Eh? Ka bi ana cikin ruwa, ruwa na dukanka, amma wani ya ce ka tada ƙura? Wata rana shehi Allah ya ji kansa ya ce zamanin polis, ɗan doka, sai wani ya buge wani da keke, sai aka kawo shi police station wajen mai jan kunne, zamanin mulkin mallaka ne. Sai ce, ya ka buge an kauta. Ya ka buge mutum da keke, yana kana tafiya yana tafiya da ƙafa ka buge shi? Sai ce, ranka daɗe, ai na masa ƙararrawa. Sai ce, sai ka ƙara firgita shi. Wanne ne ƙarya? Kaga sai ƙara kwamiti ɗin kan sai ƙara shiga. To kullum wani nukisha uziba. Kai kana ganin kana da wani amsa da zaka wai ya mar ƙararrawa, sai ce sai ka ƙara firgita shi. Zuwa ma'ana biyu, ko hon ko ƙararrawa duk yana zuwa a ma'ana biyu. Ai baka san wanda ka same shi ba. Zai kai hon ɗin da kai gigita shi kai sai ƙara fitowa kanka sai ka buge shi. Amma akwai wanda kuma shi kuma sanarwa ne a wajen shi, ga wani na zuwa. Ko to duk wani abu na duniya kusan haka ne. To shi yasa ake neman kawai Allah ya ba mu cewa lafiya. Shine fakana min muslihati ma fa'alahu ahlad diwani. To abin da ahlad diwani suke aikatawa min rawabidul uqulin nasi, mutane a nannaɗe hankalin mutane bi ibadillahi ta'ala, da bayin Allah salihai. Kun ga can kaman abun an kora shi, an saɓawa abin da ake nufi. To amma an dawo da shi.
Me bambancin Allah kai man dan Shehu Tijjani? Ko ka ce ya Shehu Tijjani misali, amma hadafina ya fi ni kusa da Allah. Allah ka dube ni dan shi ne. Sai ka ce a to ai na kore Allah na kira Shehu Tijjani saboda haka ni kafiri ne. Ta ina? Karatuna da kai ba iri ɗaya ba. Ka tambaye ni manufata haka. In ka ce a dole ya sa ce a ƙyale shi, wannan yana babin mahaukata. Yana babin mahaukata. Domin shi ya yi hukunci ne da abin da ya gani. Hukunci da abin da ya gani kuma baya sa ka yi mun hukunci akan ikhlasi. Ba yiwuwa. Domin ikhlasi ba a hukunta shi sai in kai da kanka ka ce ga yadda kake nufi. Baya hukuntuwa. Allahumma salli ala man zakarani bi khairin sayyidina wa maulana rasulullah. La'annahu idza waqa lahum waswasi, idan waswasi ya afku gare su fi kaunihim auliya, cewa su waliye ne, fa inna zalika wannan la yadurruhum. Amma in waswasi ya abku da su cikin haƙƙin Allah fa, fataqa'u fi ma huwa adha wa amar, kaga sun shiga bala'i. Amma dan kana waswasi wannan wali ne ko ba wali ba ne, wannan ai ya tsaya a nan ya fiye koma kan Allah. Da kai musun Allah gara kai musun wali, saboda ba a sa maka shi dole sai ka san shi ba. Fa inna zalika, kasancewan haka, la yadurruhum, ba zai cutar da su ba. Qala radiyallahu ta'ala anhu, Shehu ya sake faɗa da za mu tsaya nan. Wannan karatun namijin karatu ne, abu biyu ne, amma hallale shi sai ka yi da gaske ka gane. Amma in ka fahimci, zauna sai mun gama. In ka fahimci karatun yadda ake nufi, to in Allah ya yarda za a samu duk abin da ake buƙata. Allah ya taimake mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdaril azim. Salatan tamla'u al-azala wala abada zamana makana madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmika ya wahidun ya ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil fatiha.